Kurmi, ɗan wasan Hausa jari ne.
Amarya, amarya, amarya ta ɗan wasan Hausa. Daga ta sanata kika koma ta ɗan wasan Hausa. La, kin ga mun manta. Me ƙunshi za ta zo bata same mu ba.
A'a, to ba kina da nan ta ba?
Eh, ina da shi.
To, ai kafin ta zo za ta kira ki. Kuma ni yanzu ma ba wannan ba. Ni a yanzu tun da na samu ɗan wasan Hausa, ko ba lalle babu sabon kaya. Wannan ba damuwa ta bace.
Ai ke buƙata ta biya buƙatar maji haji sallah. Tun da dai aka baki wannan ɗan wasan Hausan shikenan kika samu nutsuwa. Ko ba biki komai ba za a ke dai kawai a kai ki. To yanzu ina kika samu mota?
Tana waje ga can a faki.
Muje. Amarya. Kai wannan wallahi.
Na yi mamakin yadda aka yarinya nan ta ƙeƙasa ƙasa a idanta ta ki amincewa da maganar mu. Amma na san inda matsalar ma take. Ba komai ba ne saboda kawai ta je ta yi karatu a waje ne.
Amma fa abin da matuƙar mamaki. Ni sai nake gani anya yaron nan ba asiri yawa yarinyar nan ba kuwa?
Ko ɗaya Saude, ba asiri ba ne. Kamar yadda na gaya miki ne. Tun da ta je karatun nan Turai ta canza halinta. Amma ba komai. Ai na sanar da mahaifinta kuma yana nan zuwa. In ya zo shi ya tsawatar wa tufkar hanci tunda tana tsoron shi.
Allah ya kawo shi lafiya.
Amin. Saboda Allah a ce daga nan zuwa airport minti 30 har yanzu ba su iso ba. Ni ban na tsoron kar a je a ɗaura auren nan Alhaji bai zo ya dakatar da shi ba.
Ko dai gosulo ne ya tsare su.
Wani gosulo kuma?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
A ina ke ɗaura auren?
A can ne layin siyayenka.
Nan karmakumullah lafiya ƙalau.
Guri ya yi guri, taro ya taro. Guri ya yi guri, taro ya taro.
To ai ba za mu saurare shi ba.
Dala ɗan saurara.
Za a yi siga.
Ina wakilin amarya?
Allah ya sanya alkhairi.
Waliyin amarya.
Ga nan ga nan, Allah ya taimake ka.
To ya aka samu biyu?
A shi ai shi wakilin ango ne.
Waliyin amarya. To kai ne waliyin amarya?
Ni ne waliyin amarya, ni ne mai ba da ita.
To ku koma,
Na gano waliyan ango, na gano waliyan amarya.
taso ka dawo wajen su ku yi
Matsalar sai
Yawwa.
siga.
mu tattauna.
To ka nema ya baka, mu kuma mu shaida.
Na gano Alhaji Ahmad Tijjani.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amini Amini ga Aliyu Hadeja ba fage.
Lafiya kalau. Alhamdulillah.
Allah sarki, Allahu akbar.
Sunana Haruna.
Yanzu za a fara siga tsakanin waliyin ango da waliyin amarya. Yawwa. To. Taro yayi taro. Ina godiya da
Dakata! Ba wannan Sanin Danjar zaka ba ‘yata ba. Ɗan wasan kwaikwayo. Sani Hassan ɗan amini na sanata. Shi zaka ba ‘yata ya aura.
Wallahi baba, ka bani mamaki baba. To ga mahaifinta na asali, domin kowa ya shaida wannan shine babanta na asali. Wannan da kuke ganin sa a zaune, wanda ya shirya zai ɗaura wannan aure shine mahaifina. Haba baba, bai kamata dan yana ɗan uwanka ba ka yanke masa hukunci ka ɗaura auren ƴarsa ba tare da wanda yake so za a bawa ba, don kana ɗan uwansa baba. Baba, baba ina ganin girmanka, ka zo ka shige wannan lamari, kai abu na rashin gaskiya baba, za ku zo a yi ɗaurin auren goge da na hanga na hango Sani Danja, ka sha gilas ko? To ina ɗauka gala za a yi, sannan ku kuma gabaki ɗayan ku kun ɓata kanku lokaci a banza. Ba za mu baiwa ɗan wasan Hausa jinin mu ba, ko ana ha maza ko ana ha mata, mu da ɗan wasan Hausa sai dai kallo daga nesa, kallon ma muna yi muna kuma mu kalle ku mu zage ku.
Kai Alhaji Lukman, ka zo nan na ce.
Yaya?
Zo mu tafi.
Kai haƙuri da kai za a yi, kai haƙuri, kai haƙuri da kai za a yi.
Bata mun neman abinci wallahi. Ba ka bata mun neman abinci ba. San kira, wallahi ba za ka bata mun neman abinci ba. Wallahi ba za ka bata mun neman abinci ba.
San kira.
Wallahi ba ka bata mun neman abinci ba Allah.
Babanka ko daga Sudan ya zo san kira.
Wallahi ba ka bata mun neman abinci ba.
Idan ba babanka ko daga Sudan ya zo. Yau. Duk bugai ne, ba wani abu a gurin su sai ne sai shirme. Aikin kawai idan mun bawa ɗan wasan Hausa ƴarmu in zama kuli-kuli.
Kai. Ale shi. Kar ka daka wannan mahaukacin. Kar ka daka ta wannan mahaukacin. Ale shi. Ka to wani don ubanka.
Baba albarkarka nake nema. Duk wanda bai bi iyayensa ba wallahi ba zai ga daidai ba. Ruwa sai an tauna masa. Duk mai son ya gama lafiya to ya bi iyayensa. Na'am baba.
Sake jin magana ka don ubanka.
To. Na gode.
Wallahi Abba, ba zan taɓa auren Sani Hassan ba. In dai ba Sani Danja ba, wallahi ba zan taɓa auren wani ba bayan Sani Danja. Kuma in dai ba aura min Sani Danja ba, to zan shiga duniya ko kuma in kashe kaina.
Don Allah ki haƙuri, na gaya miki ki haƙuri, za a baki shi, za a ɗaura miki aure da shi, kar ki ɗaga hankali.
Ba kashe kai ba? Kin daɗe baki kashe kan naki ba, to bari ki jin gaya miki. In dai akan mu aura miki dan wasan Hausa ne, to sai dai ki kashe kan naki, ba za mu taɓa haɗa zuri'a da su ba. Kin ji na gaya miki.
Amira, in dai za ki bar garin nan, ki sai dai mu bar garin nan tare.
A koya maka
Idan kuma wani abu ya same ki, to a yanzu nan kwani kuma zan faɗi zan mutu.
Ka daɗe baka mutu ba da Allah, mutum gani.
Dama ai haka suke su hure wa 'ya'ya kunne.
A'a, shi na haifawa dai. Shi na haifawa. Sai ka ɗauke ta ku je ku
ke so ki rena uwarki?
Ko kunya baya ji a gabana yana wai sai in mutu, ya mutu mana, in ka mutu ina da asara ne? Mutu mu gani. Ke kuma in ya mutu ke ma sai ki bi shi ki mutu. Muna nan tsaye muna kallon ku. Romeo da Juliet ko? Saboda tsabar soyayya. To bari ka jin gaya maka, na fi ka santa. Dan ni na haifi a bata sai da ka ganta haka a dire kan tusan nan ka ce kana so. Dan haka ba za ta aure ka ba ko me za ka yi.
Hajiya, kina da wata hujja karɓaɓɓiya a addinin musulunci wacce kika dogara da ita, wacce ta haramta a ba ɗan wasan kwaikwayo auren ƴa mace, shi yasa ba za ki bashi ƴarki ba?
Yaya, ba na son mu fara haka da kai, ka ƙyale ni.
Gaskiya ne, gaskiya yaya tana jin kunyarka. Ba hurumin ka ba ne wannan, ka batta ta iko da yarta. Ana jin kunyarka, ka riƙe mutuncinka, gaskiya ka riƙe girmanka.
To kuna so za ku bijirewar faɗin Allah tabaraka wa ta'ala ne da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Ba mu isa ba.
To ku saurare ni. Alhaji Lukman.
Ya ina jin ka.
Hanan yarka ce, kai ka haife ta. Ni ne maɗaurin aurenka, ni ne maɗaurin aurenta. Ba zan yi amfani da ƙarfin power da nake da shi a kanka in ɗaura mata aure ba sai ka zo min da hujja da dalili. Kana da hujja da dalili a nassin Alƙur'ani ko hadisi ko ijtima'ul ulama'i wanda suka tabbatar akan cewa ba za a ba ɗan wasan kwaikwayo auren ya ba?
Na ji wani malami ne yake zagin su, ya ce ba su da addini.
To sai ka ji. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basara wal fu'ada kullun ulaika kana anhu mas'ula. Kar ka yadda ka shiga abin da baka da ilimi a cikinsa. Wannan addinin namu na musulunci wayayyen addini ne, ba daƙiƙin addini ba ne. Addini ne wanda bai rage mana kamai ba, komai sai da ya zo da shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama yake cewa babu wani abu da zai kusanta ku zuwa shiga aljanna ya nesatar da ku da shiga gidan wuta sai da na umarce ku ku yi shi. Babu wani abu da zai kusanta ku shiga cikin gidan wuta ya nesata ku da shiga cikin gidan aljanna, wannan abun sai da na hane ku.
Da nassin Alƙur'ani, Allah tabaraka wa ta'ala a cikin suratul Nisa'i yayi zance wanda yake magana da dukkanin musulmi. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa an abin da idaɗaɗa muku na mateku ku aura. Wannan magana na kira ce, tana magana akan kowa, Ubangiji bai isti'ina'i ba. A cikin dai suratul Nisa'i Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Mu muka halicce ku kuka zama maza da mata, muka yi ku gida-gida, nau'i-nau'i, da kuma ƙabila ƙabila ƙabila, don ku sanayya a tsakaninku. Ƙarshen ayar ice inna akramakum indallahi atqakum. Babu a nan inda aka yi isti'ina'i aka cire ɗan wasan kwaikwayo da wani daban a mu'amalar auratayya. Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana irin matan da ba za mu aura ba cikin nassin Qur'ani, amma ya ce mun halatta muku ma wara a zalika, abin da yake bayan wannan. Ciki Allah bai ware ɗan wasan kwaikwayo. A nassin Alƙur'ani babu inda Allah ya ce ba za a auri ɗan wasan kwaikwayo ba. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam a cikin wani hadisin sa na Sunan Tirmidhi, wanda Imam Tirmidhi ya fitar da hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kuma mutum yana zaton ya fi Annabi fikira da fahimta da sanin yadda za a tafi a haɗu da Allah lafiya kalau, to yi jayayya da wannan hadisin ba da ni ba, ba da ɗan wasan kwaikwayo. Manzo Allah ya ce duk mutumin da ya zo muku kuka yarda da al'adarsa, kuka yarda da addininsa, yana buƙatar ku bashi aure, to ku bashi. Idan har ba ku yi haka ba, to ɓarna ce za ta faru a kan ban ƙasa. An fahimci mara nake yi? Ɓarna ce za ta faru a kan ƙasa da fitilu. Wallahi sun matallahi, idan baka yarda an ba Hanan Sani Danja ba, sai ɓarna da fitina ta faru. Yanzu ma ka fara ji. Baka isa ka mallaki zuciyar Hanan ka hana ta sa'o wanda take so ba, baka isa ba, dan ba kai ka halicce ta ba. Kaga mun duba a cikin nasi babu na Qur'ani, babu inda aka ce ba za a auri dan wasan kwaikwayo ba. Mun duba a cikin nasi na hadisi, babu inda aka ce ba za a auri dan wasan kwaikwayo ba. To duk mutumin da ya yi wa Allah da manzon Allah shigegi, abin da babu ice, abin da suka halatta shi ya haramta, to shi da Allah da manzon Allah ne.
Ya shiga uku.
Tara kai, tara, ai an wuce uku.
Uku ko ya tara ko?
An wuce uku.
To abin da nake so mu tattara hankalin mu waje ɗaya. Wannan addinin namu addini na ilimi, ba balidin addini ba ne. Tun daga zamanin da Allah ya koma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, tun azal, tun kafin Allah bai gabas da yamma ba ya tsara addininsa. Ba abin da bai zo da shi ba, ba kuma abin da zai zo na zamani bai ci karo da wannan addinin namu ba. Ba majusi shi ne ba za ka aura ba, musulmi ba zai aura ba, ba majusi ba zai auri musulma ba, musulmi ba zai auri ba majusiya ba. Amma ba nasari, ba yahudi, musulmi zai auri matansu, har ma ya auri huɗu a ciki, duk matansa yahudawa ne, duk matansa kirista ne, suna kiristancin yana aurensu saboda ahlul kitabi ne. Wa'annan aka hana. Za ka iya auren matar da take kirista, za ka iya auren matar da take yahudiya, amma ba za ka ba wa ‘yarka ɗan fi mai aura ba. Don Allah a ina aka samu wannan addini?
To akar maka da za ka ban dama da na ɗan gaya masa wani abu ƙwaya ɗaya. Allah gafata malam. Banda duk abin da ya gaya maka na hujjojin da yake da su da wanda baka da su. Akwai ayoyi da yawa da suka yi magana akan abubuwa da yawa. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa asa an takrahu shay'an fa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Da yawa abu kuna zaton alheri ne, ba alheri ne gare ku ba.
Wani abun kuma kuna kinsa alheri ne, kuma Allah ne kaɗai ya sani. To kai ka san abin da zai zama alheri tsakanin wanda kake son da wanda baka so?
Bai san komai ba. Bai san komai ba.
Salamu alaikum. Da farko ina neman afuwa da gafararku a matsayinku na musulmai 'yan uwana, na ci fuskarku, na ci zarafinku. A nan duk gaba ɗayanku nan iyayena ne, tunda abokanan mahaifina ne ku. Na ci fuskarku, na ci muku mutunci. Wanda cin fuskar musulmi ko ka ci fuskar ko da ba musulmi ba ne haramun ne. Shi kuma wannan bayin Allah da nake aibata su, nake tsine musu, nake la'antar su, 'yan wasan Hausa, ba dare ba rana kallon su nake, kuma ina kallon su ina jin daɗi, amma hasada da baƙin ciki ta sa ta lulluɓe kuma zagin su nake. Wanda aka tashe ni ranar gobe alƙiyama aka ce menene hujja ta in zagi ɗan wasan Hausa, wallahi ba ni da abin da zan gaya wa Ubangiji, kawai son zuciya ne da baƙin ciki. Don haka baba, da farko ina neman gafararka a matsayinka na mahaifina wanda ka tara al'umma na ci fuskarsu. Ina neman afuwar mai jawa da na zagi mai jawa Sani Danja, kai kuma Sani Hassan, Allah ya mayar maka abin da duk kai da wanda ka bani, tunda ni ma kaina abin da ka ban nake kalla na damu sai an baka. Ba wai ina yin abin bane fi sabilillahi, a'a, son zuciya ne kawai. Ku yi haƙuri.
Yaya, duk na ji maganganunku kuma na amince ina neman afuwa. Ban taɓa sa'insa da kai ba, amma sanadiyar wannan abin na yi sa'insa da kai, a yi haƙuri. Sannan zan jawo hankalin jama'a masu zagin 'yan wasan kwaikwayo, kuskure ne su daina. Na kalli wani fim tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya fito baffansa kafiri ne. Mu musulman duniya me muke yi ba za mu iya ba ne? Ko muna da amsar da za mu gaya Ubangiji da mu za mu yi holding arms ɗinmu, kafirai ne suke abin da mu musulmi ya kamata mu yi? Na gane kuma na tuba.
To, yanzu za mu ɗaura auren Sani Danja da kuma Alhaji, bismillah sai a yi siga. A matso sai mu yi siga.
To, ni ne wakilin Muhammadu Sani Danja. Saboda haka, shi dai Muhammadu Sani Danja ɗana ne, ɗan wana ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Saboda haka na cancanci in zama wakilinsa.
Gaskiya ne.
Yawa.
To.
Prince Production.
Haka ne. Ta zamo amarya ba dan ta yi ɗaukaka ba. Ta zamo amarya ba domin ta fi kyau ba. Ta zamo amarya ba domin ita ce ba. Sai don mijinta na santa ashe ƙauna ce ta. Baby yau ko gobe, baby ya zamo angonki, da amarya ta zama taka, baby kar ka yi mata wayo, eh. Baby yau ko gobe, baby ya zamo angonki, da amarya ta zama taka, baby kar ka yi mata wayo, eh. To kin ji amarya sai ki buɗe kunnenki, auren soyayya ne ke kika zaɓa abokinki, kin yarda kin amince har ya biya sadakinki, menene abun kuka yau ranar murna ce. Baby yau ko gobe, baby ya zamo angonki, da amarya ta zama taka, baby kar ka yi mata wayo, eh. Baby yau ko gobe, baby ya zamo angonki, da amarya ta zama taka, baby kar ka yi mata wayo, eh. To sai ku yi haƙuri dan da an ɗauro aure.
Shi ma ya yarda da ke, ya baki gari, ya ce rayuwarsa da ke, ya zaɓe ki, ya ce haskensa da ke. To kai da gani ai ka san haka ƙauna ce. Eh, baby yau ko gobe, baby ya zamo angonki, amarya ta zama taka, baby kar ka yi mata wayo. Baby yau ko gobe, baby ya zamo angonki, amarya ta zama taka, baby kar ka yi mata wayo. To ashe ma ke ɗin ce yayi ta jira bai ɗauka ba. To ashe lokaci na nan zai zo ko ba shirya ba. Kuma lallai na san ku kun shirya ba tun yau ba. Inda alkawari ba rabuwa soyayya ce. Baby yau ko gobe, baby ya zamo angonki, da amarya ta zama taka, baby kar ka yi mata wayo. Baby yau ko gobe, baby ya zamo angonki, da amarya ta zama taka, baby kar ka yi mata wayo. Baby yau ko gobe, baby ya zamo angonki, da amarya ta zama taka, baby kar ka yi mata wayo. Baby yau ko gobe, baby ya zamo angonki, da amarya ta zama taka, baby kar ka yi mata wayo.